Inci 2 ma yana gaba zai yi shi ba. Yawwa, saboda daga cikin abin da ake so shine ana son mamaci, musamman in mace ce, ya zamto an mata suturar da ba a fahimtar komai a tare da jikinta. Ina fata kun fahimta. To shi yasa ake yalwata likafani din. Eh, wanda ake kara mana ya baki 50 ne? Eh, zai kai miki guda uku? To kun yi ƙoƙari, sai ajiye shi kai a lalace.
To kamar wankan da kuke, idan aka yi ran aka wanke rabi kafa da aka wanke rabi, shikenan ba za a yi kuma wanka gaba ɗaya?
Ai shi zai haɗe gaba ɗaya ka daɗe.
Rabi da rabi.
Eh, tunda in kin gama na dama, ai sanda zaki da hagun ya haɗe da na daman da kika yi, kuma kin san sanda zaki na farkon ai zai zamto kin haura tsakiyar jiki, kuma sanda zaki na hagun ko bai zai ruwan zai game. Shine ma'anan ba a yi na gaba ɗaya. Su ɗin su ne suke ba da. Ka tani wani restaurant ya abincin shi fi kyau. Kula ba mu cin ragi mu so ya sauka da rahaman shi.
Wai jikin mamaci ya riga ya zama wani inda aka taɓa shi wai zafi.
A ga shi ake mai wanka? Kun banci magana? In haka ne sai a ce ka ai mishi wanka a lallaba shi a haka. Abin da ke sunnan dai shine asalin yin kitso din, eh, tsefewa a yi guda uku. Mazajen ku ne ba su fara faɗa kuna daɗewa ba ko? Na ga shida ta wuce. Za mu iya ƙarisa? Ba damuwa? To, khair. Wa alaikum assalam.
Ruwan farkon da aka ce za a sa na magarya, za a ƙara sa wani ruwa ne?
Ai idan buƙata ta kama da inda ya ce za a iya mai so uku ko so biyar, in an ga cewan za a yi so biyar, to yanzu na biyar ɗaya sai zamto na magarya aka maimaita. Kin fahimta? Amma dai abin da ake so na magarya ya zamto shine na ƙarshe a jikin shi. Shi yasa wurin wannan tsanewan ba su ta goga kar a share da abin da ke jikin. Kin gane? Tsanewa ake so. Tsanewa zai yi wa tsatsane kuma in ɗaga ka gama akwai diddigan magaryan da yawa a jiki. Kin fahimta? Wato Allah ya sa na je Maksilil Amwat na Saudiya. Mun je, an kai mu, mun je ziyara. Kuma ikon Allah sanda muka shiga ma ko wani da ya rasu da ganin shi dan Afirka ne ana masa wanka. So duk waɗannan abubuwan duk a can muka gani an yi su. Na'am, kun gama? To so yanzu abin da za mu kaddara shine wannan da muka wanke din, muka tsane, muka yi komai, mu kaddara ba a nan gurin yake ba, a can ne muka yi wanka. Kun fahimta? To sau da hakan sai in mai da me? Sai in mai da shi wani shi wani sauƙaƙe muku ne. An gane? Na'am, to kawo mu gani. Hadisin da ya kawo malam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an rufe shi a guda uku ne. An fahimta? To wannan na farkon shine wanda Amira ce magana cewa ko da za mu iya samun wani wanda ayyuhan nas an situ. So shine wannan shine na za mu sa shi a matsayin na ukunmu. Kun fahimta? Shine wanda har nake faɗa idan har an ga faɗin wannan, kamar wannan zai iya naɗe inda mutum ne ya je dawo zai wahala, ba zai yi ba. Shine Amira ce magana ana yawwa ana iya haɗawa da wani atake, kila biyu ai zai yi. Eh, biyu zai yi. To ya halasta a ƙara sa wani da keke a take da an samu ɗinki ba matsala ba ne. Amma wannan tun da mun san zai ma wanda muke so, sai mu sa shi a matsayin shi ne na nawa? Na farkon mu. To ba mu wani Ummu sai ba. Wannan shi ne na biyu ko? Shi ma za mu shimfiɗa shi ne a nan a kan.
Mun yanka daidai haka yayi.
Eh, ba matsala. Ai tun da zai ishe mu wancan ɗin. Maganan da muke dan mutum yana da jiki ne wanda kullum ana la'akari da yanayin tsawo da jiki da makamantansu. Kun fahimta? Idan mutum ya akwai buƙata a ƙara, za a iya ƙara. Amma mu wannan babu buƙatar lallai sai mun ƙara saboda zai mana abin da muke nema a ƙarshe. Kun fahimta? To yanzu wannan shine na uku. Da mun ga uku dama mun san karanci wanda ya rasu namiji ne. Ta yaya yake taka ne? Kun gane? Ta yaya yake ne haka ko? Yawwa. To da mun ga wannan a tunaninmu kawai namiji ne wanda ya rasu.
Ina fata an fahimta, saboda idan mace ce, ko mu ƙara mata biyu ya zama biyar.